أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ بالصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 22 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 1 ga watan huɗu, shekara ta 2024. Muna cikin Suratu Zumar, kuma za mu ci gaba daga aya ta 9 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan fa'idar tsayuwan dare. Tsayuwan dare tana da fa'ida, Allah ka samu dace da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Suratu Zumar sura ce da take karantar da ikhlasi. Aiki na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a wannan sura shine ibadan dare. Allah yake tambaya, amman huwa qanitun ana al-laili, shin mutumin da ya kasance mai tsayuwa, qanitun qa'imun, wato abidun ta'i'un, mutumin da yake ma Allah biyayya, mutumin da yake bautan Allah a cikin dare. Shi yasa Allah ya ce ana al-laili, sa'o'in dare, mutumin da zai tashi a cikin dare ya zamanto yana tawali'u ga Allah, yana bautansa, sajidan wa qa'ima, yana sujuda yana miƙewa. Saboda haka yasa duk ibadar da za ka yi a cikin dare, babu ibadar da ta kai sallah. Kowace ibada za ka yi, da wanda ya zauna yana tilawar Alkur'ani, da wanda ya zauna yana zikirin Allah, da wanda ya zauna yana salati ga manzon Allah, babu wanda ya kai mutumin da yake nafila. Saboda waɗannan ayoyi, ba ma ita kaɗai ba ce, ayoyin suna da yawa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa su ne gaba ɗaya a cikin sallah, da zikirinsa, da istighfarinsa, da tilawarsa, duk da sallansa a haɗe suke. Saboda haka Annabi baya ware wani dare da zai zauna yana tilawa kaɗai. To Allah yana tambaya, mutumin da zai yi ibada a sa'o'in dare shine qanitun, bi ma'ana abidun lillah, sajidan wa qa'iman, yana sujuda yana miƙewa, yahzarul akhirata, yana hattara game da lahira, yana hattara game da haɗuwansa da Allah a kiyama, wa yarju rahmatar rabbih, kuma yana fatan ya dace da rahamar Allah mahaliccinsa. Allah ya yi tambaya, bai karasa tambayan ba sai ya bar magana, saboda mai hankali zai gane. In ka dubi ƙarshen aya ya ce inna ma yatazakkaru ulul albabi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Ai ƙarshen maganan kamar la yaf'alu zalika shine ƙarshen magana. Allah yana cewa mutumin da zai tashi a sa'o'in dare yana sallah, kuma sai Allah ya mana togiya, manufarsa tsoron lahira da fatan ya dace da rahamar Allah. To shin wannan mutumin yana kama da wanda baya haka? Nafallahu taswiya bainahum. Allah ya kore ba zai taɓa zama daidai da wani ba. To wannan yasa akasarin malaman sunna a tarihin musulunci suke cewa munafiki ba zai iya dage maƙiyamun laili ba. Don mutumin da yake da munafinci yana iya yi yau, amma ba zai iya dagewa ba. Duk wanda kaga ya dage masalla cikin dare, to yana da ikhlasi. Shi yasa Allah ya ce wanda yake haka yana kama da wanda baya yi. Idan a ce akwai wanda yake haka mutumin banza, da Allah bai tambaya ba. Kaga da yake tambaya yana nuna maka cewar babu wanda zai yi haka sai wanda ya san Allah. Sai wanda ya san Allah, domin wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah. Wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi zai tashi a dare yana ibada. Ai ka ji maganar da Allah ya faɗa, yahzarul akhirah wa yarju rahmata rabbih, saboda ya san Allah ne.
Yana tsoron kar a tashi a lahira makomarsa ta zama wuta, yana fatan Allah ya bashi rahamarsa. Kaga wanda ya san Allah shi yake iya tashi a cikin dare yayi ibada. Saboda haka sai malamai suka ce wannan ita ce mafi girma abin da ke iya horon zuciyarka akan ikhlasi. Shi yasa Allah ya kawo shi a cikin suratu Zumar inda ake magana akan ikhlasi. Dan akwai mutane da yawa da ke cewa ya za a yi in samu mai ikhlasi, ya za a yi in gane ina da ikhlasi? Idan kana sallar dare za ka gane. Kana ibada cikin dare, in dai kana yi babu fashi, to insha Allah ka tsira. Shi yasa Allah ya tambaya a ƙarshen magana, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin waɗanda suka san Allah suna zama daidai, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba san Allah ba? To shine sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albabi, masu hankali kai suke tuna wannan. Allah ka sa muna cikin su. Saboda haka ya zama ibadar dare, tsayuwan dare, ka tashi cikin dare ka yi ibada, kuma ko da raka'a ɗaya ce za ka yi ka koma ka kwanta, wallahi tana da albarka, domin alama ce da take nuna ba ka tare da munafinci. Wannan malaman farko da yawa sun faɗa, sun ce munafiki bai iya turje maƙiyamun layl. Za ka gani a littafin da ake kira Sifatun Nifaq, yana shafin 180. Allah ya saka mana wasu alamomi da suke nuna cewar muna da tsarkin zuciya ko ba mu da shi, domin shine ikhlasi. To ba ma nan ba, ai akwai abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, wannan ibada ta dare da mutum yake tashi yayi ya sallah, alama ce da take nuna imaninka. Ba ma kana da imani ba, yana nuna imaninka ya cika, yana nuna kamalar imani. Saboda ka sa ibada cikin dare, falalar da take da shi wallahi ya wuce tunanin ɗan adam. Don mutumin da zai tashi a cikin dare ibada, alladhina yaqumuna bil layl, to akwai alamar suna da kamalar imani. Me dalili? Li suhulatil ikhlasi. Ai shi yasa Allah yake son mu yi, saboda ita ibada cikin dare ai kaga ba mai ganin ka ko. Idan da rana ne a masallaci kana gyara muryan, kana ƙira'a don na baya su ji, kana da daɗin murya ko kana da ƙarfin hadda, in ka tashi a dare wa zai ke jinka? Sai Allah. In dai za ka yi a cikin dare, to akwai alamar kamalar imani ga ɗan adam. Abin da ya sa in ka dawo suratu Sajida, suratu Sajida aya ta 16, Allah ya ce innama yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Bai tsaya haka ba, sai ce me? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka dubi waɗannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kawai. Kaga kenan idan sunanka bai cikin nan to ka fita. Allah ya jera alamomi waɗanda ke nuna mutum ya samu imani. Allah da kansa ya ba da shaidar imanin. Inna ma yu'minu bi ayatina, na ɗaya, alladhina idza dhukiru biha, waɗanda in an musu wa'azi da alqur'ani kharru sujjadan, suna faɗuwa su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna godiya ga Allah, wa hum la yastakbiruna, ba su girman kai. Idan kaga kana ɗaukar wa'azi to alamar ka samu imani. Nan ma bai tsaya ba, sai Allah ya ce tatajafa junubuhum anal madaji, jikunansu na nisantar makwanci, jikunansu suna nisantar makwanci. Me suke yi a cikin dare? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Ka hada da wannan aya da muka karanta, yahzarul akhira wa yarju rahmata rabbih. Kaga siffa guda ce. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna bayarwa. To sai Allah ya ci gaba da cewar tunda mutum ya tashi a cikin dare ya ɓoye ibada, to sakayyar irin wanda Allah zai marke na. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
Babu wani rai wanda ya san abin da Allah ya ɓoye wa mutum, saboda me? Ya ɓoye ibadarsa. Idan ka ɓoye ibadarka, sai Allah ya ɓoye maka aljannar da zai baka. Wannan aljannar da Allah zai baka, Allah ya ce babu ido da ya taɓa gani. Saboda haka ake cewa babu halittar Allah da ta taɓa ganin aljannar mai ikhlasi. Babu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce mai jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon abin da suka aikata. Saboda akwai ikhlasi. Ka tashi cikin dare ba mai ganin ka, ka bauta ma Allah. Tunda babu wanda ke ganin ka, sai Allah ya ce to zan baka aljannar da babu ido da ya taba gani. Kaga wannan ke gwada maka ikhlasi yana da falala. To a can gaba sai Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Allah ya ce la yastawun, ba sa zama daidai. Ka kwatanta da wannan ayan kuma, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Ashe kaga duk sifa ɗaya ce. Kaga a can suratu sajida Allah ya tabbatar da imani ga mutumin da yake tashi a cikin dare yayi ibada, in dai musulmi ne. Saboda haka mutum ya ɓoye aikinsa, fa akhfa Allahu sawabahum, sai Allah ya ɓoye ladan da zai ba irinsu. Wanda mun karanta a tafsirin suratu sajda hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cike yake cewa qala Allahu a'adattu li ibadi as-salihin, a'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Allah maɗaukaki ya ce na yi wa bayina na ƙwarai tanadi, tattali na sakayya. Ita wannan sakayyar ma la ainu ra'at, ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, wani kunne bai taba jin haƙiƙanin ni'imar da ke ciki ba, wala khatar ala qalbi bashari, sannan haƙiƙanin suran ni'imar da ke cikin wannan aljannan tunanin ma bai taba shiga zuciyar ɗan adam ba. Sai da annabi ya faɗa, sai ya karanta wannan aya, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Hadisin yana sahih Bukhari, musamman al-imam Bukhari ya fassara ita wannan aya ta suratu sajda, sai ya kawo hadisi na 3244. Hadisin yana sahihu Muslim fi kitabil jannati wa sifati na'imiha wa ahliha, hadisi na 2824, kuma ya dace da hadisin Mu'azu ibn Jabal. Mu'azu dan Jabal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ala adulluka ala abwabil khairi, ko kana so in nuna maka kofofin alkhairi? Mu'azu ya ce ina so ya Rasulullah. Sai annabi ya ce as-sawmu jumna, shi azumi garkuwa ne. Allah ya sa mana garkuwa daga wuta. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka kuma tana bishe zunubi. Duk sa'ilin da kake sadaka, Allah yana goge zunubinka. Annabi ya ce kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. To sai a ƙarshe annabi ya ce wa salatu rajuli fi jawfil laili, mutum ya tashi a cikin dare yayi sallah. Nan ma da annabi ya gaya wa Mu'azu, sai da ya karanta wannan aya ta suratu sajda, aya ta 16, ta tajafa junubuhum anil madaji. So kaga ga hadisin Abu Huraira, kuma ga hadisin Mu'azu ibn Jabal. Shi ma hadisin Mu'azu ibn Jabal ya inganta, yana sahihu Tirmizi hadisi na 2110, da kuma sahihu Ibn Majah hadisi na 3209. Kaga kenan yana daga cikin abin da ke sa ka samu aljanna da sauri, ka dinga ibada a cikin dare. To abu da biyu, Allah da kansa ya tabbatar mutumin da zai tashi a cikin dare ya yi ibada bawan mai rahama ne. Wato idan Allah ya kira ka da kalmar bawa, to babu shakka munafinci ya rabu da kai. Munafinci ya rabu da kai. Wannan ya zo a suratul Furqan, inda Allah maɗaukake yake bayanin suwaye bayin mai rahama. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To me Allah ya ce a gaba? Wallazina yabituna li rabbihim, waɗanda suke kwana don Allah. Duk inda Allah yake magana masu ibada cikin dare, ba za ka ga ya kawo ƙaramin ƙaramin lokaci ba. Kwana, yabituna, suna kwana. So kaga ba wai za ka yi sallar awa ɗaya biyu. Allah yana magana akan mutumin da yake ɗaukan mafi yawan sa'o'in dare. Ayin ka dubi ayar da muka karanta a nan, amman huwa qanitun ana al-layli, sa'o'in dare, kaga baya nuna cewar minti 10, minti 5, ana son ka daɗe kana yi. Allah ya ce suna kwana sujjadan wa qiyama, suna sujuda suna miƙewa. Me Allah ya ce? Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Kai tsaye ma abu na uku, kai tsaye in ka dubi suratu Zariyati, Allah ya tabbatar duk mai yin sallah cikin dare yana da ikhlasi. Wannan kai tsaye Allah ya faɗa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika musinin. Menene musinin? Masu ikhlasi. Sun kasance kafin aje lahira sun yi ikhlasi. To zaka ce me ake nufi da muhsinin? Sai Allah ya fassara kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne sa'o'in dare da suke yin bacci. To kaga Allah ya tabbatar da ikhlasi, ya tabbatar da kyautata ibada ga mutumin da zai tashi a cikin dare yana ibada. Kuma in ka dubi yanda Allah yake yaba musu ɗin, duk inda Allah ya ba ma qiyamul laili, ya ma qiyamul laili wani bayani a cikin Alkur'ani, zaka ga Allah yana nuna an daɗe ana yi. Kaga nan ma a fili Allah ya ce qalilan minal laili ma yahja'una, sa'o'in dare kaɗan ne suke barci, kaɗan, mafi yawa suna me? Suna sallah. Wannan na uku kenan. Na huɗu, saboda darajar tsayuwan dare, don ya nuna maka ita ce ibadar da take wanke zuciya, ita ce ibadar da Allah ya shar'anta ta ga Annabi Muhammad da sahabbansa na farko, domin babu abin da yake horon zuciya, zuciya ta samu ikhlasi kamar ibada cikin dare. Saboda haka lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka bashi manzanci, abu na farko da Allah ya masa umarni kenan. Ai ka duba suratul Muzammil ma, ya ayyuhal muzammil qumil layla, sai ce me? Illa qalila. Kaga nan ma ba a ce ka dan yi sallah minti 30 kai bacci, a'a, qumil layla kullahu, ka yi tsayuwan dare gaba ɗayansa. Allah ya ce illa qalila, sai ɗan kaɗan ne kawai za ka yi bacci. To sai Allah ya bayyana ɗan kaɗan ɗin, nisfahu, rabin daren babu laifi ka yi bacci. To amma sai Allah yana ta ragewa kuma ana ƙarawa, a win qus minhu qalilan, ko ka daɗa ɗan ragewa na baccin, na ibadar da yafi yawa, aw zid alaihi, ka daɗa ƙara ragewan dai. Kaga ana cewa wato sa'o'in daren na ibada su fi yawa. Sannan a sallar wa rattilil qur'ana tartila. In ka dawo suratul Isra'i, inda Allah madaukake yake ce ma Annabi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dare yayi to ka hana idanunka bacci, kai ta nafila, shine at-tahajjud. Fatahajjad bihi nafila, ka hana idanunka bacci kana tsaida nafila a cikin dare. Me yasa aka ce ka yi? Saboda ana fatan za ka samu wani babban mukami a ranar tashin kiyama. Me yake nuna maka? Kana da buƙata wajen Allah a duniya, ka tashi ka kama qiyamul layl. Allah ke gaya ma Annabi, in dare yayi ka hana idanunka bacci kana nafila. Me yasa? Saboda Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, akwai fatar Allah zai tada kai a lahira ka samu wani mukami na yabo wanda duk duniya kowa sai ya yaba ma Annabi Muhammad, har kafiri. Wallahi duk duniya, duk ɗan adam da yake filin hisabi sai ya ce kai waye wannan? Ce ai Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda darajar da Allah ya bashi, ya aka yi ya same ta? Allah ya ce qiyamul laili.
To amma misali kana da buƙata, ka je wurin malami yi min addu'a, ka je ka kama baccinka, ai shirme kake yi. Ai mutumin da ke da buƙata ko bacci ya ƙare. In ka dawo Suratul Insani aya ta 26, Allah ya ce wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila. Kaga nan ma ba a ce kaɗan ba. In ka dawo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake a nan Suratul Muzammil yana cewa don a lokacin da Allah ya shar'anta ibada, da Allah ya ba mu Annabi Muhammad manzanci, to annabi mutane suna musulunta. Babban horo da Allah ya ma zukatan sahabbai shine su samu ikhlasi. Ya za a yi su samu ikhlasi? Sai Allah ya ce ma annabi da kai da su ku yi ta sallah. Saboda haka in ka dubi ƙarshen sura, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli. Allah ya sani ya kai Muhammad, kana tsayawa nafila kusan kashi 2 cikin 3 na dare, kashi 2 cikin 3 na dare. Wa nisfahu kakan tsaya rabin dare, wa sulusahu kakan tsaya kashi 1 cikin 3, ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun minal ladhina ma'aka, da tarin jama'an da suke tare da kai, Allah ya sani. Saboda haka yasa sai Allah ya wanke zukatan sahabban manzon Allah, babu maganar munafinci. Duk inda ake maganar munafiki ba a kawo almuhajir. Almuhajiruna su ne sahun farko na masu ikhlasi a duniya. Sannan al'ansar, waɗannan ba a samun munafikai a cikinsu. Duk inda ka ji Allah ya yabon almuhajir da al'ansar, to ba a samun munafiki. Me dalili? Saboda horo da Allah ya yi ma zukatansu. To saboda haka Allah ya mana ishara game da albarkan da yake tare da ƙiyamun laili ga mutumin da yake fatan ya samu tsarkakan zuciya. Na biyar, idan ka dubi hadisan Annabi Muhammad, za ka ga ta inda manzon Allah yake kwaɗaitar da mu game da ƙiyamun lail, game da tashi mu yi ibada a cikin dare. Annabi ya kwaɗaitar, wanda hadisan suna da ɗimbin yawa. Saboda haka yasa akwai littafai ma da malamai suka rubuta akan ƙiyamun lail, littafai tun daga zamanin farko, tun daga zamanin farko, kamar Muhammad bin Nasirin Almarwazi wanda ya fara rubutawa, wanda ya ɗara shekara 1200 da mutuwa a yau. Shi ya fara rubuta littafi akan albarkan ƙiyamun layl da ƙiyamun Ramadan, saboda duk ababi guda suke. Daga cikin hadisan manzon Allah akwai riwayan Abu Huraira da manzon Allah yake cewa afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl. Manzon Allah ya ce bayan sallar farilla babu wata sallah da ta kai ka tashi a dare kai nafila, babu. Me yake nuna maka? Yana nuna maka cewar nafilar dare albarkanta ya fi nafila ratiba, ya fi nafilar da kake kafin azahar da bayan azahar, kafin la'asar, bayan magrib, bayan isha'i, kafin asuba, waɗansu ake kira arrawatib. To duk waɗannan darajansu a wajen Allah bai kai ka tashi a dare kai nafila ba, bai kai ba. Wannan babu shakka, saboda kai tsaye maganar manzon Allah ce, kuma hadisin ya inganta, yana Sahihu Muslim, babu fadli saumil Muharram, shine hadisi na 1163. Al-Imam Nawawi da yake sharhi ga wannan hadisi ya ce fihi dalilun limattafaqa al-ulama alai, saboda haka duk malaman sunna sun yi ittifaki anna tatawwu al-layli, ka tashi a cikin dare kai nafila, afdalu min tatawwu'in nahari, ya fi ka tashi kai nafilfilu da rana. Komai yawan raka'o'i da za ka yi da rana, ladarka ba zai kai mutumin da ya yi nafilfilu a cikin dare ba. To wannan ita ce hujjar Abu Ishaq al-Marwazi wanda ya rubuta littafin da muke magana a kai. A cikin littafin yana cewa inna salatan laili afdalu min sunanin ratiba. Ka tashi a cikin dare kai sallah ya fi duka sunnoni na ratibai, ya fi su. To sannan daga cikin hadisan akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai alaikum bi qiyamil layl, ku yi riko da ibadar dare. Sai manzon Allah ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum.
Domin ibadar dare ita ce abin tirjewa na mutanen farko da suka gabata, wato al'adar su ce. Shi sa annabi ya ce da'abu salihina. Da'abu salihina yana nufin al'adatu, sun lizinci sallan dare babu fashi. Manzon Allah ya ce mutanen ƙwarai da suka gabata wannan halinsu ne. Kaga ya nuna cewar ko a yanzu in dai mutum mutumin ƙwarai ne, to baya wasa da qiyamul layl. Shi yasa manzon Allah yake kwadaitarwa akai, yana cewa alaikum bi qiyamul layl. Annabi ya ce wa huwa qurbatun ila rabbikum. Duk sa'ilin da kuke yin nafila yana daɗa matsawa da ku kusa da Allah mahaliccinku. Duk sa'ilin da kuke yin nafila, makfaratun lisayyi'ati, yana goge muku laifuka ko da ba ku roki Allah gafara ba. Wa manha'atul lil ismi, sannan kuma duk sa'ilin da kake tashi cikin dare kai nafila, to aikin zunubi yana daɗa nisantar ka. Saboda haka idan aka ce akwai wani zunubin da ka kasa tuba, kayi kayi abin ya gagara, ka daina ma addu'a, ka kama ƙiyamun laili ka gani, ba za ma ka iya zunubin ba. Allah zai sa ka tuba, kyamar hanyar zunubin ma za ka yi. Shi yasa manzon Allah ya ce manhatul lil ismi, duk mutumin da zai tashi yana ibadar dare, to wannan ibada tana hana shi aikin zunubi. Hadisin yana Sunan Tirmizi, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, da littafin al-Imam al-Baihaqi Shu'ab al-Iman. Isnadin hadisin yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 452. So kaga a nan annabi ya tabbatar mana ibadar dare wato ɗabi'a ce ta mutumin ƙwarai. Haka manzon Allah ya faɗa da kansa, da abu salihina, al'ada ce ta mutanen ƙwarai. Saboda haka duk mutumin ƙwarai ba yadda za a yi a samu baya nafila cikin dare ko da raka'a ɗaya ba zai yiwu ba. To abu na shida, ya tabbata cewar nafilar dare tana cikin mafi girman abin da ke sa a ɗaga darajarka a duniya. Kar ka ɗauka sai an je lahira. Daga duniya Allah yana ɗaga darajarka in kana sallar dare. Wannan ya zo ta hadisin manzon Allah. Yana hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma darajatu, abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawan ɗaukaka a duniya. Idan kana son ka samu ɗaukaka, to ka yi riko da ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kar ka yi wasa da sadaka, ka riƙa haɗa mutane kana ciyar da su. To da ka ciyar da su sai ka ja maka promotion a office. Don annabi ya ce wa amma darajatu, abin da ke ɗaga darajar ɗan adam, na ɗaya ciyar da abinci, na biyu ifsha'u salami, duk wanda ka haɗu da musulmi assalamu alaikum, kar ka yi wasa da kalmar assalam. Duk inda ka ga musulmi ka ringa yin sallama. Wallahi in kana sallama Allah yana ɗaga darajarka. Na uku, salatun billaili wan nasu niyam. Manzon Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya: ka ciyar da abinci, ka yawaita yaɗa sallama, sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke barci. Abin da ya sa annabi ya ce a lokacin da mutane suke barci, saboda sallah da ake so ka yi ita ma tana da lokaci, ƙarshen dare ne. Ƙarshen dare lokaci ne da bacci yake da daɗi ga mutane, kai kuma sai ka tashi ka kama ibada. Wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib hadisin 356, kuma Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi mai kamar haka, yana Sahihu Targhib a jere malamin ya kawo su, shine hadisin 453. To akwai hadisin Sahal bin Sa'adin, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga manzon Allah. Akwai ranar da mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Manzon Allah ya ce na'am, labbaika. Sai ya ce sharaful mu'min, ko ka san darajar mumini a duniya? Darajar mumini a duniya ƙiyamun laili, shine tashi a yi nafila a cikin dare, in ji mala'ika Jibrilu. In ma kana tsammanin za ka samu wata martaba, to sai ka tashi ka kama sallah. Darajar mumini ita ce ya tashi a cikin dare ya yi sallah.
Wa izzuhu istighna'uhu anin nasi. Abin da ke ba da ɗan adam buwaya, abin da yake ba wa mutum buwaya shine ya kame kansa daga kwaɗayi. To zai samu buwaya. Me ake nufi da buwaya? Za ka ga kowa yana ragan masa. Domin abin da Bahaushe faɗa ya ce, inda kwaɗayi da wulaƙanci. In baka nemi abin hannun mutum ba, to shi kuma sai ka zama abin tsoro gurin shi. Yana ganin ka da talauci amma baka taɓa cewa da Allah a taimake ni ba. Da ka faɗa sai ya rena ka, amma in baka faɗa ba sai ka zama abin tsoro. Sai ka ga yana matsowa, yana so ya san kai wani irin ma mutum ne, baka roƙo. To abin da mala'ika Jibril ya faɗa kenan, buwaya. In dai ɗan adam yana son buwaya, to ya nuna wadatuwarsa ga mutane. Kar ka yadda ka zama mai kwaɗayi. In kana kwaɗayi, to maganar buwaya babu. Kana iya samun ɗaukaka amma ba buwaya. Buwaya shine abin da ake nufi da kwarjini. Kaga mutane na ɗari-ɗari da al'amarinka, ana girmama ka, ana mutunta ka, wannan shine al'izza. To kaga wannan wasiya ta mala'ika Jibrilu ita ma tana da muhimmanci gare mu. Darajar mumini shine tashi a cikin dare ya yi ibada. In ka hada da hadisin Abu Umama al-Bahili da kuma hadisin Anas, wanda manzon Allah yake cewa abin da ke ɗaga darajar mutum a duniya shine qiyamul layl. Nan kuma ya ce sharaful mu'min. Ashe kaga ya nuna duk wata ɗaukaka da kake nema a duniya, to ya kamata ka dage ma qiyamul layl. Kana son matsayi na gwamnati, a matsayi na mulki, duk wani abin da ka sa shi a gaba, ko da kasuwanci ne da wani abu na abin da ke samar da daraja, to babu kamar al-ikhlas. Shine qiyamul layl, don qiyamul layl shi ke ba da ikhlasi ga dan adam. Wannan na shida kenan. Na bakwai, a lahira, kaga nan duniya darajarka ta ta'allaka da qiyamul layl, martabarka ta ta'allaka da qiyamul layl a duniya. A lahira fa, in kana son ana zuwa lahira ka wuce aljanna, to ka kama ibadan dare. Wannan yana daga cikin abin da ma ya fi shahara, saboda hadisin Abdullahi bin Salam, wani malamin Yahud da ya musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake ba da labari, shine malamin Yahudawa na farko da ya karɓi addinin musulunci a garin Madina. Allah ya saukar da ayoyin Alkur'ani masu yawa a kan shi. Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Salam ya ce, lamma qadiman nabiyyu almadinata, ranar da aka ce annabi ya iso Madina, labari ya shigo gari, in fajalan nasu ƙibalahu, sai mutane suna tururuwa ta nahiyar da aka ce manzon Allah zai shigo, saboda kowa yana son ya ga manzon Allah. Saboda haka mutanen Madina sun fita. Wakila sai cewa ake, qad qadima rasulullah, qad qadima rasulullah. Sai wannan kalma ita ce kake ji a garin Madina, manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso. Abdullahi bin Salam sai da ya faɗa salasan sau uku, wato yana nuna duk inda ka gani a garin Madina mutane ke tururuwa. Ya ce to da nima faji'tu fin nasi li anzura, nima sai na bi mutane don in yi kallo. Tunda ana cewa ga annabi ya zo, ga annabi ya zo, kuma babban malami ne a Yahudawa, Yahudawan garin Madina. Ya ce ni ma na je, bari in je in ga annabin da ake faɗa. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, a lokacin da na ga fuskarsa, ya ce wallahi da ganin fuskar manzon Allah, araftu anna wajhahu laysa bi wajhi kazzabin, na san fuskar annabi ba ta makaryaci ba ce. Kaga malami ne dama yana da ilimi a Yahudanci. Ya ce ina kallon fuskar manzon Allah, wallahi da ganin fuskar na san wannan ba ta makaryaci ba ce. Ya ce fa kana awwalu shay'in samituhu takallama bi, in buɗe kunnuwa na ina so in ji me zai fara faɗa a garin Madina. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kaga maganar manzon Allah ta ilimi, bai ce ya ku muminai ba, ya ku mutane. Kaga yana nuna cewar tawagar da ta zo taransa ba zallan musulmai ba ne. Manzon Allah ya gane akwai kafirai ma. Saboda haka yasa bai ce ya ayyuhan muslimuna ba, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, Wasilul arhama, ku sada zumunci. Wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci. Sai ya ce tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna a cikin sauƙi. Wannan ita ce kalmar manzon Allah, kuma yana daga cikin abin da ya sa wannan malamin Yahuda ya musulunta. Yana daga cikin abin da ya sa ya musulunta, don annabi yana shigowa da ya je masauki sai ya bi shi, ya ƙara yin tambayoyi ga manzon Allah. Da annabi ya ba shi amsa, shi kenan ya fita kalmar shahada. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 569. Sannan kuma yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2649. Waɗannan dalilai guda bakwai kawai, wanda wallahi idan za ka ƙirga dalilai waɗanda suke nuna albarkan ƙiyamun laili, dalilan suna da yawa tunda har littafai an rubuta. Amma waɗannan suke nuna maka dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ƙiyamun lail. Me yasa Allah ya kawo maganar ibadar dare a nan? Saboda Allah ya kwaɗaitar da mu abin da za mu yi wanda zai gyara mana ikhlasi. Shi yasa Allah ya fara kawo ƙiyamun lail. Idan kana son ka samu tsarkakan zuciya, to ka kula da sallar dare. Duk wanda ya kula da sallar dare, Allah ba zai tauye masa ladan sau. Me ya ce a gaba?
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Bayan Allah ya kwaɗaitar da mu game da ƙiyamun layl, wanda shi ke sa zukatanmu su samu tsarkaka, Allah ka samu samu. To sai Allah ya ce, kul, ka gaya musu, ya ibadil ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah mahaliccinku, ku kiyaye shi. Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Duk waɗanda suka kyautata daga nan duniyan ma za su samu kyakkyawan sakamako. Kaga kenan idan ka yi mai kyau daga duniya ma Allah zai baka mai kyau kafin a je lahira. Kuma duk wanda ya mai kyau to shi ke nuna makomarsa a lahira. Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Waɗanda suka yi mai kyau a wannan duniya su samu mai kyau a lahira. Wa ardullahi wasi'a, kuma ba daidai ba ne ka ce ai garinmu an hana ni riko da gaskiya, babu hali in bi sunnar Manzon Allah. Allah ya ce ai ƙasar Allah tana da faɗi. Idan nan an hana ka riko da addini, ka tashi ka koma can. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, ku sani fa Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Wato Allah yana kwaɗaitar da mu duk abin da za mu yi don neman yardansa, ko da za mu cutu. Misali, kai ne kana gari wanda dama a garin aka haife ka, nan ka tashi, abokai, dangi da yan uwa gaba ɗaya, kasuwancin kama a gurin yake, amma sai zama garin kuma garin banza ne, garin ba su san addini, ba yanda za a yi kai riko da sunan manzon Allah ko da ɗaya ne. To idan ka ƙaura ka bar wannan garin, kaga za ka cutu. Shine Allah yake ce mana ka ƙaura ɗin, ka ƙaura ɗin, ka koma wani gurin da za ka bauta ma Allah. To sannan haƙuri da za ka yi na ƙauran, Allah yake gaya mana ladansa. Me ladan mai haƙuri? Allah ya ce ai duk duniya babu wanda ake bashi lada babu awu sai mai haƙuri. Kaga wanda za ce ai kayi aiki, bari a baka lada 10, lada 100, lada 500. Shi mai haƙuri ladansa babu adadi, ladansa babu adadi. Allah ɗiba yake ya zuba mar kawai. Shi yasa Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wannan yayi kama da aya ta 97 ta suratul Nahl, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Duk wanda ya aikin ƙwarai, namiji ko mace, in dai yana da imani, to Allah ya yi alkawari, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu ba shi rayuwa mai daɗi a duniya. Allah ka samu dace da wannan sifa. Sai ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu saka musu ladan aikin su sakayya mafi kyan abin da suka aikata. Saboda ka duk wanda ya aiki mai kyau a nan duniya, Ahsanallahu ilaihi fid dunya wal akhirah. Abinda Allah yake cewa, in kayi mai kyau a duniya, to Allah zai baka mai kyau a duniya kuma ya baka a lahira. To duk wannan maganar fa, kar ka manta, ya shafi mai ikhlasi, saboda duk maganar da muke akan ikhlasi ne. Saboda haka yasa aya ta baya da Allah ya ce qul ya ibadal ladina amanu, sai ya ce ittaqu, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah. Saboda me? Duk wanda bai ikhlasi ba aikin banza ne. Aya ta gaba take nuna mana me Allah ya ce.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, inni umirtu an a'budallah, ni fa an umarce ni in bauta ma Allah. Wato kaga Allah yake ce ma annabi ka gaya musu, wato annabi ya gaya mana shi kansa Allah ya mar umarni ya bauta ma Allah. Wace irin bauta? Mukhlisan lahuddin, mai tsarkake addini ga Allah. Saboda haka idan annabi za a ce sai ya yi ikhlasi, to ya kake gani game da mu? Shi yasa Allah ya ce ka gaya wa musu, ni kaina umarni da Allah ya min shine ibadar da zan yi, wannan ibada fa dole ne in kasance mukhlisan, ina mai tsarkakewa, lahuddin, ina mai tsarkake addini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, kuma Allah ya umarce ni in kasance ni ne na farkon musulmai. Me Allah ya ce masa a gaba?
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, inni akhafu, ina tsoro, in asaitu rabbi, idan na saba ma Allah mahalicci na, ina tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini mai girma. Kaga shi kansa manzon Allah yana tsoron haɗuwar shi da Allah. Shi kansa manzon Allah, babu shakka Alƙur'ani ya tabbatar mana annabi ya isar da saƙon Allah kuma ya dace da yardan Allah. Amma duk da haka sai Allah ya ce ka gaya musu, ni kaina in na saba ma Allah to ina tsoron azabar rana mai girma. Me yake nuna maka? Wallahi da annabi zai saba ma Allah, Allah ba zai bashi ba. Sai da Allah ya ce ka gaya musu, ni kaina ina tsoro in asaitu rabbi, idan na saba ma Allah, azaba yaumin azim, akwai wata azabar yini mai girma a kaina. Saboda haka annabi ya zama abin misali gare mu. Idan Allah zai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu azaba mai girma tana iya samun ka don ka saba ma Allah, kaga ba wannan yana nuna babu imani da za ka samu, babu darajan walittaka da za ka samu mai baka garantin tsira a ranar kiyama, babu shi. To amma magana ce akan ikhlasi. Saboda ka yasa tun daga farkon surar nan da Allah ya ɗan yi magana sai ya kawo ikhlasi, ya kawo misali, ya kawo ikhlasi. Nan ma ya gaya mana darajar manzon Allah, duk da haka sai ya sake ce mar mene?
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Sai Allah ya sake dawowa kan ikhlasi. Qulillaha a'bud, ka gaya musu Allah nake bauta, kuma ba bautar kaɗai ba, mukhlisan lahu dini, mai ƙoƙarin tsarkake addini na ga Allah. Saboda ka yasa ibadar mai ikhlasi ba ta kama da ibadar mara ikhlasi. Idan ka yi dace aka samu ikhlasi ga al'amarinka, to magana ta ƙare. Abin da ke gwada maka darajar ikhlasi, hadisin Abdullah bin Amrin, shi ma wannan hadisi mun sha jinsa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali, wani misali mai kama hankali. Inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Manzon Allah ya ce idan aka tashi a filin hisabi, Allah zai ciro mutum ɗaya daga cikin al'ummarsa, al'ummar annabi Muhammad, yumayyizu wa yaktar, sai an zaɓa daga cikin al'ummar annabi Muhammad, za a zaɓo mutum ɗaya. Ana mammatsar da mutane a zaro shi, shine yukhallas.
Za a tsamo shi daga gayyan taron jama'a. Fayun sharu alaihi 99 sijillan, sai a yi ta warware mar wasu manyan takardu wanda naɗe su aka yi har guda 99, ɗari ba ɗaya. A yi ta warware littafin. Kasan zamanin da suna naɗe littafi, sai a nan naɗe shi. To sai a warware wannan littafin. Manzon Allah ya ce kullu sijillin mithlu maddil basari, kowace takarda iya ganin ɗan adam ne, nisanta, tsawonta, tsawonta iya ganinka. Saboda haka da tsawonta da faɗinta duk ɗaya ne. Miqdaru ma yamtaddu ilaihi basarul insan, da tsawon littafin da faɗin littafin ɗaya ne, kuma iya ganinka. Sai da aka samu littafan nan guda 100 ba ɗaya. Ba abin da ke cikin waɗannan littafai 100 ba ɗaya banda aikin zunubi. Zunubi ne a ciki a makare. Sun ya sai Allah ya ce mar a tunkiru min hadha shay'an, ko akwai wani abu da zaka musanta cikin waɗannan takardu 100 ba ɗaya? Azalamaka katabati alhafizun, kana ganin mala'iku da nasa su rubuta ayyukanka, masu tsaron aikinka, ko sun zalunce ka? Fa yaqulu, zai ce la ya rabbi, wallahi ba su zalunce ni ba, duk wannan abin da ke rubuce na yi. Zai gaya ma Allah. Fa yaqul, sai Allah ya ce mar afalaka udhrun, ko kana da hanzari? Saboda adalcin Allah, fi ma fa'altahu min kaunihi sahawan aw khata'an aw jahalan aw nahwu zalika. Idan an ce hanzari, ai akwai uzuri na dan adam, domin akwai aikin da in ka yi shi Allah ba zai rubuta ma zunubi ba. Misali, idan ka aikata abu da jahilci baka sani ba, Allah ba zai kama dan adam akan abin da ya aikata bai san laifi ne ba. Za haka nan in kai abu da kuskure, akwai wanda zai saba ma Allah da kuskure, Allah ba zai kama ka ba. Da kuma abin da za ka yi shi a hali na jahilci ko a tilasta ka, Allah ba zai kama ka ba. Saboda haka in wani ya tilasta ka ka aikata zunubi, zunubin yana kan shi, kai baka da laifi ko ɗaya. Shi yasa ake cewa da a ce wasu za su tilasta mutum sai ya ci tuwo da rana da azumi, to ya ci tuwon, in ya tashi kuma ya ƙarasa azuminsa, sannan Allah zai ba shi lada. To amma kada ce in ya gama ci sai ya nemi ruwa. Daidai gwargwadon inda aka tilasta shi nan zai tsaya. To shi yasa Allah ya ce ko kana da hanzari? Hanzarinka shine na yi wannan zunubin a kuskure, na yi amantuwa, na yi an tilasta ni. Fa yaqulu la, zai ce babu ya rabbi, duk abin da aka yi nan da gangan na yi. Zai gaya ma Allah. Fa yaqulu bala, sai Allah ya ce haka ne, inna laka indana hasana, akwai dai abu ɗaya mai kyau da ka taɓa yi, mun aje maka shi. Wannan riwaya ta al-Imam Ibn Majah. Thumma yaqul, Allah zai ce masa alaka an zalika hasana, duk waɗannan littafan naka ɗari ba ɗaya duk zunubi ne, ko kana da wani abu mai kyau da kai guda ɗaya a rayuwarka a ɗan duba, wanda shi ke gwada maka rahamar Allah tarin jayi fushinsa. Bayan fa takardan gaba ɗaya ba komai sai sharri, Allah yake tambayansa alaka an zalika hasana, ko kana da wani abu mai kyau guda ɗaya da kai a duniya? Fa yahabur rajul, wannan mutumin zai ji tsoro sai ya ce la, babu wani abu mai kyau da na yi. Ya riga ya sallama, wuta kawai zai tafi. Sai Allah ya ce bala, a'a, inna laka indana hasanatin, kana da wasu abubuwa masu kyau da kai a gurinmu, ko mun adana. Fa innahu la zulma alayka al-yau, ba za a cuce ka ba. Saboda ka duk abin da kai mai kyau sai an fito da shi. Fa takhruju bitaqa, manzon Allah ya ce sai wani kati ya fito. Katin nan a zamanin da shi ake cewa albitaqa, a yanzu shi ake cewa complimentary. Irin wanda mutum za ga ya rubuta ko adireshinsa ko wani abu ya sa aljihu, in ya ga wani ya bashi. Wannan shine albitaqa. Haka katin yake, ba abin da yake jikin katin illa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine a jikin katin a rubuce shi kadai. Su kaga waɗancan takardu 100 ba ɗaya, duk wanda ka duba tsawon ganin ɗan adam sharri na cike, ga kati ɗaya mai kalmar shahada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce Uhdur waznaka, ba ni nauyinka. Allah ke gaya ma wannan kati, ka ba ni nauyinka. Sai mutumin ya buɗe baki ya ce, ya rabbi, ma hadhihi albitaqatu, ma hadhihi sijillati. Haba ya Allah, ya za a gwada nauyin kati ɗan ƙarami da himin littafan nan 100 ba ɗaya? To shi yasa ya zama mai yawan zunubi, domin duk mutumin da zai jayayya da Allah ba mutumin kirki ba ne. To amma da yake akwai rahamar Allah, yana tambayan Allah, ya za a gwada nauyin kati a ce an gwada shi da nauyin takardu 100 ba ɗaya, ma hadhihi sijillati? Sai Allah ya sake cewa innaka la tuzlamu, ai kai ba za a cuce ka ba, Allah mai haƙuri ne. Manzon Allah ya ce fatu da'u sijillatu fi kaffa, sai a ɗauki waɗannan takardu 100 ba ɗaya a ɗora a hannun sikeli guda, wal bitaqatu fi kaffa, a ɗora katin nan guda ɗaya a hannun sikeli guda. Manzon Allah ya ce fatashati sijillatu, sai ga takaddun nan 100 ba ɗaya sun tado sama, sun ta zo sama saboda sun yi sako-sako, ba su ma da nauyi. Wa saƙulatil bitaqa, wannan katin yayi nauyi, ya rinjayi waɗannan takaddu 100 ba ɗaya. Shine annabi a ƙarshe sai yayi somari, manzon Allah sai ya ce fala yasqulu ma'a ismillahi shay'un. Duk abin da za a gwada nauyinsa da sunan Allah, to wallahi bai da nauyi. In dai za a sa sunan Allah a ce za a gwada nauyi, to ya za a yi wani abu ya rinjayi nauyin sunan Allah Tabaraka wa ta'ala? Amma idan ka dubi sharhin da malamai suka yi, kai za ka ɗauka ai duk wanda ya mutu da kalmar shahada zai wuce aljanna ko mai zunubinsa. Shine abin da hadisin ne yake karantar da mu. Ba shakka hadisin ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 3469, yana Silsilatu Sahiha hadisin 135. Amma abin da ba mu gane ba shine wannan katin na kalmar shahada ba kowane mutum ne yake da irin wannan katin a ranar tashin kiyama ba. Wannan katin na musamman ne. Me yasa ya zama na musamman? Saboda akwai ikhlasi a jikin shi. Ai ba kowaye zai tafi lahira, don duk kowa ya tafi. Misali, ai akwai musulmai da suke mutuwa kuma fasikai ne. Mutum ne ya cuci mutane ya mutu, musulmi ne kuma, ko ya yi zinace-zinace, ya yi ha'inci, ya yi shaye-shaye, ya mutu. To ai kaga tun da ya mutu yana musulmi, yana da kalmar shahada. To ai ba kowaye zai wuce aljanna daga filin hisabi alhali yana da tarin zunubi ba. Wani sai an kai shi wuta an kona, daga baya fito. To amma shi wannan mutumin kaga wutar ma bai shiga ba, ya wuce aljanna saboda me? Ikhlasi da ke tare da wannan kalmar shahada. Zaka ga wannan a sharhin da Ibn Taymiyyah yayi ma wannan hadisin a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar na farko shafin 218. Ya ce saboda haka yasa ka daina duba mutane da hali ɗaya. Kar ka ɗauka duk mutane halinsu ɗaya ne, darajarsu ɗaya ce a wurin Allah, ba ɗaya ba ne. Yana cewa qad yaf'aluhu al-insanu ala wajhin yakmulu fihi ikhlasuhu wa ubudiyatuhu lillah fayaghfiru Allahu lahu bihi al-kaba'ir. Akwai aiki ɗaya da za ka yi, idan akwai ikhlasi, a dalilin ikhlasin sai Allah ya gafarta ma duk zunubanka har al-kaba'ir. Saboda haka da kaji ana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, ai ba kanana kaɗai ba ne. Akwai shi ikhlasi yana goge babban zunubi komai girmansa. Idan aka same ka da ikhlasi, to Allah yana sanya albarka. Shi yasa ya ba da misali da wannan labarin da aka kawo. Kuma zaka ga dai a littafin Tuhfatul Ahwazi, sharhin da aka yi ma Sunan Tirmizi, saboda wannan hadisin yana Sunan Tirmizi. Babu abin da ke sa aikin mutum ya rinjaya kamar ikhlas. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma ya sharhi a kansa a littafin Madarijus Salikin, yana mujallar na farko shafi na 331 har zuwa shafin 332. Yace ta'ammal hadis al-bitaqa, ka lura da wannan hadisi, labari da aka samu game da wannan kati, allati tudau fi kaffa, a ɗauki kati a ɗora a hannun sikeli guda, wa yuqabiluha 99 sijilla, a gefe guda a kawo littafai 100 ba ɗaya takardu a ɗora su, kullu sijillin minha maddul basar, kowace warka Iya ganin ɗan adam. Amma duk da haka, fa tasqulul bitaqa, sai ga wannan kati yayi nauyi, wa tatishu sijillatu, waɗannan warkoki su kuma sun taso sama. Idan haka ya tabbata, me yake karantar da kai? Mutum ne ana filin hisabi, dama za a gwada ayyukan mutane, ana gwadawa sai ya zama alhairinsa ya rinjayi sharrinsa. Abinda annabi ke karantar da mu shine fala yu'azzab, ba za a mar azaba ba. Saboda dama duk mutumin da alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa a filin hisabi, to wannan ba zai shiga wuta ba. In ka ji an ce mutum ya shiga wuta, sharrinsa ya rinjayi alkhairinsa. Shine bayan ya faɗi wannan sai ya ce to wa ma'lumun anna kulla muwahhidin lahu mislu hadhihi albitaqa. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce abin da zaka lura, duk musulmi yana da wannan katin, saboda in dai ka taɓa furta kalmar shahada, to wannan katin kana da ita. Wa kasirun minhum, amma kuma da yawa musulmai, yadkhulun nara bi zunubi, za su shiga wuta. Da yawa musulmai za su shiga wuta saboda laifin da suka yi ma Allah. Wasu lokacin da za a ƙetare siratsi su faɗa, kuma kaga suna da wannan katin, katin ba amfane su ba. Sai ce to meye sirri? Lakin na sirra alladhi thaqala bi taqati zalika ar-rajul, sirrin da yasa katin wannan mutumin na kalmar shahada ya rinjayi takardun aikinsa 100 ba ɗaya, wa tashat li ajalihi sijillatu lamma lam yahsul li ghairihi, shine abin da ba a samu ga wasu mutane ba min arbabil bitaqati, waɗanda suna da irin wannan katunan. In faradat bitaqatuhu bisaqli warrazana, sai zama shi wannan mutumin katinsa ya kaɗaita, ya zama yana da nauyi, ya zama mai albarka, mai ƙarfi. Abin da ya kawo haka shine tsarkakan zuciya. Saboda haka yasa idan mutum ya yi ibadarsa da ikhlasi, abin da malamai suke cewa ka yi ƙoƙari a samu ko da ibadar guda ɗaya ce a dalilinta za ka tsira a ranar tashin kiyama, saboda Allah baya raina aikin bawa. Kaga shine ma'anan faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Shi wannan mutumin yayi alkhairi gwargwadon ƙwayan zarra kuma ya ga amfaninsa. Allah ka sa mu dace da ikhlasi. Me Allah ya ce a gaba? Ya ce fa'budu ma shi'tum. Allah ya ce ka gaya musu, Allah ke gaya ma annabi Muhammad, qulillahu a'budu mukhlishan lahu dini, ni dai Allah nake bauta ina mai tsarkake masa addini na, fa'budu ma shi'tum, ku je ku bauta ma abin da kuka ga dama min dunihi, wanda ba Allah ba. Wannan kamar ƙalubale ne. Ni Allah nake bauta kuma ina ikhlasi, ku kuma ku je ku bauta ma abin da kuka ga dama wanda ba Allah ba. Amma ka gaya musu qul innal khasirina, masu hasara su ne alladhina khasiru anfusahum, waɗanda sun yi hasarar rayukansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Babu shakka wannan ita ce hasara mafi girma. Saboda haka yasa Allah ya ce ala zalika huwal khusranul mubin. Ku sani wannan ita ce hasara mafi bayyana, domin babu asara kamar ɗan adam ya tashi a lahira ya rasa matarsa, ya rasa ‘ya'yansa, ya rasa iyaye, makoma wuta ce. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce ya gaya mana?
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Lahum min fawqihim dhulal minan nar. Allah ya ce a saman su akwai inuwoyi na wuta, inuwar wuta. Wa min tahtihim dhulal, a ƙarƙashin su nan ma akwai inuwoyin wuta. Sai ka ce a inuwa sama da ƙasa, ƙware kuwa jahannama kenan. Saboda ka ba a suranta ta da duniya. Ƙarara abin da Allah ya faɗa kenan, zulalun min fawqihim wa zulalun min tahtihim. Kaga kenan ta saman su akwai inuwa na wuta, wa min tahtihim zulal, ta ƙasan su akwai inuwa ta wuta. Abinda malamai suke cewa saboda ita wuta ba hawa ɗaya ba ne.
Wuta rami, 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 rami ne. Saboda haka idan aka ce ta ƙasa ma akwai inuwar wuta, ai saboda ƙasar kama wani ke cikin azaba. Zalika shine Allah ya ce abin da yasa ya faɗi wannan, yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Allah yana tsoratar da bayinsa ne da irin wannan bayani. Allah ka samu ji tsoro. Ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku kiyaye ni, in ji Allah. Kaga yana kira, ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku kiyaye ni. Saboda Allah shi ya san irin azabar da ya tanadi ga ɗan adam, ya sani. Saboda haka Allah yake tausaya mana, yake jan hankulan mu, mu tuba, mu gyara ayyukan mu kafin mu haɗu da shi. Saboda damar da Allah ya baka iyakan duniyan nan ne. Ayan ka dubi a duniyan nan, Allah ya baka cikakkiyar dama, har ma mutum yana ganin ma ba Allah ɗin. Saboda duk abin da za ka yi, Allah ba zai ce bari ba, ba zai ce ka bari ba. Shi yasa nan kada yake cewa fa abudu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Innahu bima ta'maluna basirun. Allah yana ganin abin da kuke yi, yana gani, yana ji, amma ba zai maka magana ba. Saboda haka za ka kashe, ka ƙwace dukiyar mutane, ka yi zaluncin da duk za ka yi, kana ganin Allah bai ganin ka, ya ƙyale ka. Ranar da za ka gan shi, baka da excuse. Shi yasa Allah yake cewa ya ibadi fattakun, ya ku bayina ku yi ƙoƙarin kiyaye ni. Allah ka samu iya kiyaye shi. Sai ya ce,
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Walladina ijtanabu taguta, waɗanda suka nisanci ɗaguti, shaiɗan kenan. Dan yana daga cikin sunayen shaiɗan at-tagut. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 27, shafin 151, at-tagutu ash-shaytanu. Haka nan kuma akan kira at-tagut a Qur'ani ma'anarta al-wathan, gunki. Gunki ma ana kiran shi ɗaguti, ana kiran shaiɗan ɗaguti. To asali kalmar at-tagut a nan tana nufin shaiɗan ne, ba maganan gunki ba ne. Shaiɗan kuwa na aljani. Kaga kenan bokanci da ake yi, Allah ya ce wanda ya nisanci bokanci bai yi ba. Wa anabu ilallah, ya kuma yadda rayuwarsa ga Allah. Sai Allah ya ce lahumul bushara, suna da wata bishara, suna da kyakkyawar bishara ta samun aljanna. Sai Allah ya ce ma annabi fa bashir ibadi, ka yi ma bayina bushara. A zamanin jahiliya akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ba da labari, dan akwai wanda ya tambayi Jabir, ya ce ya kai Jabir, Alƙur'ani ya ce mana akwai wani abu a tagutu, menene ake nufi da at-tagut? Sai Jabir ya ce ai tagut shaiɗan ne, aljani ne, aljanu ne waɗanda mutanen jahiliya suke amfani da su ta wajen hukunci, kanu ya tahakamuna ilaiha. Saboda haka kowace kabila tana da boka, tana da wani matsafi wanda yake da aljani. Sai Jabir ya ce kana fi Juhaina wahidun, kabilar Juhaina tana da guda, Aslam suna da guda, wa fi kulli hayyin wahidun, duk wata unguwa akwai boka guda, kuhanun yanzu alaiha shaitan. Saboda haka waɗannan bokaye aljanu suke saukowa gare su. To waɗannan bokaye su ne alƙalai a zamanin da. Idan rigima ta kaure, kamar yadda ka san a yanzu zaka je kotu, a zamanin jahiliya sai a je wurin boka, boka shi zai warware al'amarin. To shine Allah yake cewa wanda ya rabu da zuwa gun boka ya gamsu da hukuncin Allah, to a masa albishir. Ai in ka lura har yanzu akwai musulman da ba su rabu da wannan al'adar ba, bai yadda a masata ba, saboda haka sai an gano ɓarawo. Kuma duk abin da za a yi a gano ɓarawo shirka ne. Duk abin da za a yi don a gano ɓarawo shirka ce, kafirci ne, saboda kana ƙoƙarin sanin mai gaibu. Duk wanda zai yi ƙoƙarin nemo sanin gaibu, to babu shakka ya fita musulunci. Kuma dan tsabar ribatar shedan, har da Alƙur'ani ma suna yi. Saboda haka za a ce maka za a zagaye Ƙur'ani sai an gano ɓarawo, duk kafirci ne. Allah ka tsare mu. Don mutumin da ya mutu yana wannan, wallahi ba zai kai labari ba.
Idan an maka sata, Allah ya fi kowa sanin ɓarawo. Idan baka da hanyar gano ɓarawo, ka bar ma Allah, zai maka maganin shi. Amma ka ce sai an gano ɓarawo, to irin ta ne ba za a gane ɓarawon ba, a ɓata ma al'amarin addini. Sai an gano ɓarawo, sai kai ka gamu da wani boka, ba mamaki ma ɗan koyo ne. Saboda haka bokan sai ya ce, ai ina ce akwai bako a gidanka. In ce eh, an yi bako ƙwarai ko. To ai shi ne shi bokan bai san bakon sarkinka ne ba. Kaga aiki ya ɓaci. Ƙara aya ta gaba mu ji.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Alladhina yastami'una alqawla. Dan a baya Allah ya ce ka yi wa bayina albishir, fa Bashir ibadi. Allah ya ce ma annabi ya yi ma bayinsa albishir. To su waye bayin Allah? Sai ya fassara su. Alladhina yastami'una alqawla, waɗanda suke jin magana, fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyawun magana. Kaga yana gwada alaman shiryan Allah ga ɗan adam. Zaka ga yana auna komai da hankalinsa. Alamar ɓacewa ga ɗan adam, zaka ga yana bin ra'ayi ba tare da ya auna da hankalinsa ba. Shi dai zai bi ra'ayi ko da kuwa halaka ce. Amma idan mutum akwai alamar shari'a tare da shi, zaka ga yana auna abubuwa. Idan ana wani shirme, to sai ya yi tambaya, me dalilin wannan abin? Duk wanda zai bincike to zai samu shiriyar Allah. Shi yasa Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne mutanen da Allah ya shiryar da su, wa ula'ika hum ulul albabi, kuma waɗannan su ne masu hankula. Al-imam al-Qurtubi ya ce husnul istima'i, don mutumin da kaga yana da kyakkyawan sauraro, zai saurari mutum ya ji bayaninsa, kuma basirarsa za ta bashi ya iya gane abin da ya dace da gaskiya. Kama ya jibu ya'ani qad madaha Allahu alai, saboda haka Allah yana yabo gare shi. Karka yadda ka zama inna rididi, shine kawai da zaran ga wata aƙida ta fito sai ka ruga, ba ka aunawa da hankali, ba daidai ba ne. Saboda hankalin mutum ba zai ma ƙyale ka ka bi ɓata ba. Inda za ka bi hankalinka kurum, za ka gane shiriyar Allah, abinda manzon Allah yake faɗa cikin hadisi. Saboda haka yasa idan an kira ka, mu aƙidan mu ga kaza ga kaza, ka auna da hankali. In ka auna da hankali, in dai kana cikin waɗanda Allah ya datar da shiriya, za ka bi shiriyar Allah. Wannan ya zo a suratul Isra. Allah yake cewa nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Zaka ga kafirai suna sauraron ka ya kai Muhammad. Sai Allah ya ce wannan sauraro da suke maka ba sauraron ƙwarai ba ne, mu mun san irin sauraron da suke maka. Saboda haka idan mutum ba mutumin ƙwarai ba ne, wa'azi idan yana sauraro, hankalinsa baya kan alherin wa'azin, hankalinsa yana kan ina aka yi kuskure in ɗauka, saboda ɓacewar da take tare da shi. Allah ka tsare mu. Haka in ka dubi bayanin Muhammadu Aminu Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan, yana mujallar na 3 shafi na 17, yana cewa qaddalla istiqra'ul Qur'an al-azim, wanda alqur'ani ya tabbatar mana shiriyar Allah ba ta samuwa sai ga mutumin da ya zamanto mai mai da hankali. Idan kana sauraro kana, shi yasa Allah ke ba da misalai a cikin Alkur'ani, saboda me? Mu yi amfani da hankalinmu. Idan za ka yi amfani da hankali, za ka iya gane gaskiya. Shi kansa Allah yana tabbatar mana da abubuwa game da siffofinsa a cikin Alkur'ani, sai ya sa mu yi tunani. Misali a suratu Yunus ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku daga sama daga ƙasa? Amman yamlaku sam'a wal absara, wa ya mallaki ji da gani? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa yake fitar da rayayye daga jikin matacce? Me yasa Allah yake waɗannan tambayoyi? Saboda mu yi amfani da hankalinmu.
Kaga ya gwada cewa duk mutumin da zai amfani da hankalinsa, to da izinin Allah zai samu shiriyar Allah. Allah ka samu dace da ita. Me Allah ya ce a gaba?
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Duk da haka Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba zai shiryu ba. Allah ka saba mu ba ne. Afaman haqqa alaihi kalimatul azabi, wanda kalmar azaba ta riga ta auku a kansa, alkawarin azaba ta riga ta auku a kansa. Sai Allah ya ce afa anta tunqizu man fin nar, yanzu kai zaka iya tserar da wanda Allah ya hukunta dawwamarsa a wuta? Annabi yana ceto daga wuta, amma ba mutumin da zai dawwama a wutan ba. Shi yasa Allah ya kawo wannan, afa anta tunqizu man fin nar, kai zaka iya tserar da wanda zai dawwama a wuta? Sai ya ce lakin alladhina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka kiyaye Allah mahaliccinsu. Idan kai ƙoƙarin kiyaye Allah a nan duniya, bari na bari, yi na yi, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Allah ya ce suna da wasu benaye, a saman benayen ma akwai wasu benaye da aka gina. Kaga ya gwada cewa ita aljanna a cikinta akwai bene, akwai manyan gini. Lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min tahtiha al-anharu, sannan ƙoramu na gudana ƙarƙashin su, rafuka ta ko'ina. Wa'adallahi, wannan alƙawari ne na Allah, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawarinsa. Kuma ka dubi wani hadisin Abu Malikin al-Ash'ari wanda ya dace da karatun da muke yi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurafan, a cikin aljanna akwai wasu benaye. Waɗannan benayen yura zahiruha min batiniha, ana ganin waje ta ciki, wa batinuha min zahiriha, ana ganin ciki ta waje. Wato gini ne na glass. A addallahu, Allah ya yi tanadin waɗannan benayen gawa. Sai Annabi ya ce liman alanal kalama, mutumin da yake faɗin magana mai daɗi, wa at'ama ta'ama, mutumin da ke ciyar da abinci, wa taba'a siyama, wa taba'a siyama, ya dinga bibiyan azumi babu fashi. Saboda haka yasa wannan hadisin ke nuna daidai ne ka ringa azumin Alhamis da Litinin har ka mutu, saboda manzon Allah ya ce taba'a siyama. To idan mutum yana jera azumin nafila zai samu wannan aljanna. Sai Allah ya ce wa salla bil laili wan nasu niyam, wanda ke tashi ya salla a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci zai samu wannan aljannar. Hadisin yana Sahihul Jami Sagir, hadisi na 2123. To sannan Allah madaukake ya tambaya, alam tara anna Allah
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض، فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Sai Allah madaukake ya ce alam tara, baka gani. Wato nan misali Allah yake mana game da duniya, kar ta shagaltar da mu. Alam tara, baka gani, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a, Allah ya shigar da wannan ruwa mabubbuga fil ardi, a cikin ƙasa. Adkhala zalika al-ma'a uyunan, Ruwan sama in ya sauka ba duka ke tafiya rafi ba, akwai wanda ƙasa na tsotsonsa sai ta riƙe shi saboda lokacin rani in ana buƙata sai Allah ya bayar. Inda a ce duk ruwan da aka yi yana tafiya rafi, in ka tona rijiya ba ka samu ruwa ba. Saboda haka yasa Allah ya ce fasalakahu yanabi'a fil ardi, a ƙarƙashin ƙasa Allah ya saka wannan ruwan ya shiga ya zauna. Saboda haka duk inda kake in kana buƙatar ruwa, in ka tona rijiya ko bohol, to insha Allah za a samu. Thumma yukhriju bihi zar'an, to sai Allah ya fitar da shuke-shuke ta dalilin wannan ruwa da Allah ya saukar, mukhtalifan alwanuhu, launukan shuke-shuken daban-daban. Thumma yahiju, ana nan shuke-shuken gaba ɗaya sai kaga sun bushe. Fatarahu musfarran, sai kaga da can idan ka dubi ƙasa sai kaga ta zama koriya, amma yanzu in ka dube sai kaga ta zama fatsa-fatsa saboda komai ya bushe. Thumma yaj'aluhu hutama, sai Allah ya mai da shi ya zama karmami. Da in ka daga ido zaka hangi gona ce a kwance, yanzu da rani in ka daga ido sai kaga babu komai sai karmami. To wannan misalin da Allah ya bayar game da duniya, wannan misali ya ishi mai hankali. Inna fi zalika la dhikra, a cikin wannan akwai tunatarwa li ulil albabi, ga masu hankula. Ya gwada maka ita duniya ba ta dawwama, komai yawan abin da ka samu kuma duk daɗinsa Allah zai karɓe. Yana gwada maka cewa babu abin da ke dawwama a wannan duniya. Misalin wannan ayar ita ce aya ta 24 ta suratu Yunusa. Inna ma masalul hayati duniya. Kaga a nan ba a ce masalu ba, illa dai kawai Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an. Amma a suratul Nahl Yunusa Allah ya ce inna ma masalul hayati duniya, misalin duniya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am. An saukar da ruwa, ƙasa ta tsotsi ruwa, da ta tsotsi ruwa ya zamanto ta fitar da shuka. Hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha, lokacin da ƙasa ta yi kwalliya ta yi ado wa zayyana, in ka dubi ko ina sai ka ga abin sha'awa. Wani wurin zaka ga fulawa ke fitowa. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, saboda haka mutane na ganin a to wannan mun samu iko, kamar kana ganin duniyar ka samu kanta. To a lokacin ne Allah ya ce ataha amruna lailan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam tagna bil amsi. A cikin dare Allah yana iya kife ƙasa. In ka taho kaga ƙasa sai ka ce anya ko wannan ita ce jiya, ita ce ko a jiya. Saboda a cikin lokaci takaitacce Allah kan kife ƙasa, wato ya hallaka mutane. Allah ya ce ka allam tagna bil amsi, kamar jiya babu ita. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, kamar haka muke rarrabe ayoyi ga mutanen da suke tunani. Allah ka sa muna cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka karɓi ibadanmu. Allah ka inganta imaninmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.